Ganyen ɗorawa da citta mai yatsu suna magance dafin maciji, amma yaya ake amfani da su? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma kun mana subscribe, ku daure ku yi mana sharing da like domin bidiyon mu zai je gurin da waɗanda ba su san da channel ɗinmu ba su san da shi, domin amfanar da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganyen ɗorawa da citta mai yatsu suna magance dafin cizon maciji, amma ya ake amfani da su domin yin wannan amfani? Yau kuma da yardar Allah za mu taɓo muku wannan ɓangare ne domin taimaka al'ummar musulmi baki ɗaya. Idan Allah ya jarrabi wani ko wata da cizon maciji, abin da ake buƙata shi ne, da farko a daure a wanke giludin kada gubar ta kewaye jikin mutum. Ma'ana a daure a ɗaure wajen da aka ciji macijin. Ma'ana a daure a ɗaure gun da aka ciza, kamar misali in a ƙafa ne a ɗaure sama kar dafin ya yawo a jikin mutum. Sannan sai a samo ganyen ɗorawa daidai gwargwado, sai a wanke a zuba a cikin turmi tare da citta mai yatsu, sai a ɗan zuba ruwa a jajjaga su tare. Bayan an gama jajjagawa sai a ƙara zuba wani ruwan, sai a tace a zuba a cikin wani mazubi haka kamar tasa ko kwano. Yadda za a sha shi ne, a dinga shan ƙaramin kofi kaɗan bayan awa ɗaya. Idan an ɗiba za a ba wa shi wanda wannan maciji ya ciza, sai a zuba shi a kofi kaɗan za a ɗiba a dinga ba shi duk awa ɗaya. Idan ya sha sai a ƙara mishi. Haka haka insha Allahu zai amayar da wannan dafi da izinin Allah, kuma za a samu lafiya. Kamar yadda muka gaya muku dai hanyoyin dai su ne, ba mu ƙara maimaitawa. Da farko a ɗaure wajen cizon macijin kada gubar ta kewaye jikin shi. In a hannu ne a je saman gun da aka ciza a ɗaure. Sannan sai a samo ganyen ɗorawa daidai gwargwado, sai a wanke shi tas, a zuba a cikin turmi a tare da citta mai yatsu, sai a dinga zuba ruwan a jajjaga su tare. Bayan an gama jajjagawa sai a ƙara zuba wani ruwan, sai a tace a zuba a cikin wani abu haka kamar ɗan kwano mai ɗan faɗi. Sai a ɗebi ruwan nan. Yadda za a dinga yi shi ne kamar yadda muka gaya muku, a dinga shan ƙaramin kofi duk bayan awa ɗaya za a sha, za a sha, insha Allahu wannan dafi da yardar Allah zai fita. Amma idan aka ga wannan hanyar ba ta yi ba sai a canza wata hanyar, domin ba mu ce dole maganin sai wa mutum ba, saboda mutum kala-kala ne, kuma haka jini ma kala-kala ne. Ana iya sa wani nan take ya karɓu kuma ya mai magani, ana iya ba wani kuma a ga abun bai ba. To amma dai mu dai wannan hanya ce muka bayar domin taimaka iya gwargwadon saninmu, mu ma mu ba da gudunmawarmu ga al'umma baki ɗaya. Mun gaya muku akwai magunguna da dama da ake, amma kai ma idan ka riƙe wannan ba fata ake ba, ba ma fata maciji ya ciji kowa, amma ko da wani ka gani kana iya taimaka mashi domin ka ceci rayuwar al'umma gabaki ɗaya. Sannan muna buƙatar a yi mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa group da dama, domin ta haka ne bidiyon mu zai yaɗu mutane su amfana. Mun gode. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da subscribe da like. Mun gode.